Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin 'Yan Abuja, kashi na 7. Masu sauraro, idan ba za a manta ba, a karatunmu na baya, mun tsaya ne a inda mamarmu take cewa, amma dai bai kyauta ba gaskiya. A fa wajen Juriya ya sai shinkafar nan, shine har ya rage ₦70. Mamaki ne ya cika Juriya, dama ita ta ɗauka a nan muka tsaya kuma muka yi muku alƙawarin ɗorawa. Bata ƙarasa mamaki ba ta ji innarmu na cewa, shegiyar yarinya, daga zuwa komai namu ya taɓarɓare, gaba ɗaya Jabiru ya tare a ƙasanta, ko shigowa gida in yayi, daga mun gaisa sai ya wofi ya yi wajenta, ya ɗan zauna mu yi hira kamar yadda muka saba, amma ina, an juyar mai da hankali. To ni ba za ki mulkar min ɗa kamar yadda uwarki ta mulke babanki ba, in dai ina raye. Haka kawai ke na haifo wa ɗan, to mu zuba, shege ka fasa. Kuka ne ya kusa ƙwace wa Juriya jin kalaman surukan nata. Wannan wace irin rayuwa ce kuma? Ya Allah, help me. Abin da ta iya furtawa kenan, ta share hawayenta ta koma ɓangarenta. Ƙarasa gyara wajen ta yi, ta yi wanka, ta yi brush, ta gyara gashinta da ta wanke, ta ɗaure bayan ta shafa mai mai ta taje. Ta ɗauko ƙananan kayanta da Inna Dije ta siyo mata, amma 'yan gwanjo ne, suna da matuƙar kyau, tunda ba su da halin siyan sabbi. Kalar shigarta kalar pink da black ne, riga da wando pencil, sun amshe ta ba kaɗan ba. Fita ta yi ta ɗebo garwashi ta saka turaren wuta, sannan ta feshe jikinta da turaren, ta shafa humra, kyautar Gwaggo Karima kenan. Kafin ka ce me, da ka kalle ta za ka ɗauka 'yar wani hamshakin mai kuɗi ce, ko matar wani attajiri. Nafisa ce ta shigo. Daɗina da matar yaya, kina burge ni, ko ta wacce ɓangare aka latsa ki, kina nan? A shekarunmu kina da kaifin hankalin da babba ma ba shi da shi. Duba ki ga yadda kika yi mana dabara ɗazu. Innarmu ta koma ɗaki da ta ga abincin, ban san me ya razana ta ba, don na ji har da ashar ta baza mana a ɗakin ɗazu. Ta ƙarasa cikin dariya. Kai sisto, irin wannan fasa kai haka, in kika fashe min kan nawa, yayanki ya dawo, aikin masa bayani. Sallamar shi suka ji, da sauri Nafisa ta fito za ta bar wajen. Tsayawa ta yi ta gaida shi sannan ta wuce. Tana jin Nafi ta fita, ta taso cikin shauƙi da tafiya mai ɗaukar hankalin masoyi. Wani limshe ido na ga ta yi kamar mai jin bacci, duk a cikin salon ɗaukan hankalin ya Jabir. Tana isa wajen shi, ledar hannun shi ta karɓa, sannan ta jawo hannun shi zuwa ɗaki. Suna shiga kamar jira yake, duk ‘yar ƙiban nan tata da manyan bayanta baya jin nauyinsu. Ɗaga ta yi ya manna ta a jikin bango. Dariya take mai sanyin sauti, ta zagaye wuyan shi da hannayenta. Ɗaura fuskarta ta yi a kan tashi tare da haɗe bakinsu waje ɗaya, sai da ta mai kiss mai tsayawa a rai, sannan ta kai bakinta wajen kunnen shi tana mai sannu da zuwa. Jarumin maza, ina maka barka da dawowa. Ina fatan yau kasuwa da mutanen cikinta ba su wahalar mun da kai ba ko? Don in haka ta faru, akwai hukunci mai tsanani a kansu daga wajena. Hura mai iskar bakinta ta yi a kunne tare da yin kiss a ciki. Ba shiri ya je ya nemi waje ya zaunar da ita a hannun shi. A gaskiya samun mace kamar ki, Juriya na, akwai wahala. You are one in billions. Samun kamar ki a cikin mata miliyan zai wahala. Ke ce ɗaya tamkar da dubu. In zan ce zan tsaya faɗan wace ce ke, bakina zai running out of words. So kawai ke kaɗai ce, kuma ke ɗaya ya Jabir ɗin nan yake so. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe ta, kamar yadda kullum take son faranta mishi, shi ma ƙoƙarin shi kenan. Ba su da arziki, ba su da abubuwan more rayuwa, amma suna da junansu. Tashi za ta yi daga cinyar shi, amma sai ta goga mazauninta a jikin shi, da ya sa shi sakin ‘yar ƙara. Ah, gwalo ta mai ta tafi da sauri za ta yi ɗaki. Binta ya yi a baya yana, ai baki isa ba, ki tsokane ni ki gudu? Haba yarinya, tsayawa za ki yi ki ƙarasa ladanki kawai. Dariya take tana ba shi haƙuri. Dan Allah baby, ka bari ka ci abinci, ka yi wanka, sai na maka tausa kamar kullum. In ya so in ka samu ƙarfin jiki, yau till dawn za mu yi. Tana kaiwa tana rufe fuska, tana dariya, ta zagaye shi ta fita da sauri, zuwa ta ta haɗa mai ruwan wanka, ta dawo, shi kuma ya shirya wanka. Shiga suka yi ban ɗakin a tare, bayan ta je ta rufe ƙofar ɓangaren su, wanka ta mai da kyau, ta sa mai toothpaste a brush ɗin shi. Mata da yawa suna cewa wai mijinsu yana warin baki, baya son yin brush da sauransu. Shawara gare ki sister, Mai wannan matsala shine ba a ce ma namiji je ka yi brush ko wani abu makamancin haka. Duk da akwai namijin da in shaƙuwarku ta yi ƙololuwa kina iya sanar da shi kuma ba zai damu ba, don ya san duk amfaninku ne ke da shi. So in ba irin mijin nan gare ki ba, dabara za ki yi, ki haɗa muku ruwan wanka tare, kafin wankan ki tabbatar kin gama gigita shi yanda ba zai miki musu a komai ba. Daga nan sai ku yi wankan tare, in ba ku yi tare ba saboda maybe yanayin gidan naku, sai ki saka ruwan ki kai masa da kayan wanka, sannan ki saka mai toothpaste a brush ki ajiye mai a kusa da shi, ba yanda zai yi ya ƙi. Kin ga ba zai zargin kina jin warin wani ɓangare daga wajen shi ba, har ya yi feeling bad ku zo kuna samun saɓani. Bayan ta mai wanka ya yi brush, ɗaki suka koma, ta gyara mai jiki tare da feshe shi da turare. Falo ta dawo da shi, yana biye da ita kamar raƙumi da akala. Abinci ta zaunar da shi ta bashi, yana santi, kai amma ba ƙaramin burge ni kika yi ba. Kin san rabona da faten wake har na manta kuwa? Na ji daɗi da yabawar ka hubbi. Kusa da ita ya matso, ke ɗin ta daban ce, komai naki daban ne. Allah ya bar mu tare. Murmushi suka yi duka. Kiran sallar magariba ne ya katse su, suka tsaya suka saurara, sannan suka bi su ma. Bayan sun idar ne suka yi addu'ar da ake yi bayan an idar da sallah, sannan suka ɗora da salatin Annabi ingantacce. Addu'a suka ɗaga hannayensu su ma suka yi a tare ita da shi, suna idarwa suka tashi suka yi alwala, shi ya tafi masjid, ita ta yi a gida. Bayan ta idar ne ta yi azkar ɗin bayan kowace sallah, sai ta samu ta yi kuma azkar ɗin yamma. Tana idarwa ta miƙe ta je ta yi wanka ta dawo, ɗan ragowar abincin nasu ta juye musu, ta kawo ta haɗo da ruwa da komai ta ajiye a gefe. Ɗaki ta je ta saka rigar baccinta mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali, sai ta ɗora zani a kai da hijabi, tana jiran sallar isha'i. Bayan ta yi sallah ne da minti 15 ya shigo, sai da ya biya wajen innarmu ya gaida su, baban shi na ta sa mai albarka, ita ko ta cinkishe fuska tana hura hanci. Da ya tambaye ta sai ta yi ƙaryar kanta ke ciwo, don yau wuni ta yi da yunwa, can sai ta saki fuska. Ka san da yake bana son faten wake, kuma bana son bawa ‘yar albarkan nan aiki shi yasa, amma da shinkafa zan bata, ko gwangwani ɗayar nan ne ta dafa min, tunda Nafi ita har yau bata iya tsantseni irin na Juriya ba. Ba komai innarmu, kawo na kai mata, za ta yi miki ai, ba zai yi ku kwan da yunwa ba. Da sallama ya isa daidai Juriya ta fito daga ɗaki, ta cire zaninta da hijab ɗinta, tana ƙarasa shafa mai a cinyarta. Ko da ya hango, tuni ta sauya salon shafawar, sake baki ya yi kamar dolo yana kallonta, ƙarasa shigowa ya yi, ya ajiye ledar, still idon shi a kanta. Juyawa ta yi ta koma ɗaki, tana tafe tana juya bayanta, tana waigowa, tana mai wani kallo da murmushi. Ni dai tun da ya shiga suka ja ƙofar, ban ƙara ganin me suke aikatawa ba, sai dai kunnuwana sun jiyo min Jabir na sambatu da bana gane yaren da yake. Soyayyarsu tana yin nisa na yi waje. Ƙarfe 4 na asuba suka fito, suka yi wanka tare da alwala mai kyau suka koma. Bayan sun shirya ne suka fara gabatar da nafila. Kowa ya fara addu'ar shi. Jabir ne ke hango baki a gefen shi don ba wuta, sai ta wayar shi suka kunna. Mika hannu ya yi ya ga meye, ɗagawar nan da zai yi ya ga shinkafar da innarmu ta bashi ce jiya a dafa mata. Tab! Lalle da safe na shiga magana wajen innanmu. Aiko ni ta yi na kawo miki ki dafa mata, wai yunwa take ji. Tun safe bata ci komai ba, ba ta cin faten wake. Shi ne gaba ɗaya na manta. Haba ya Jabir, bai kamata ka manta da wannan muhimmin abu ba kuwa, domin yunwa ba ta da mahaɗi. A ƙasar ranta kuwa jinjina wa innarmu take wajen iya haɗa makirci. Matar da ta ci ta tanɗe kwano har ta aiko wai a daɗa mata in akwai, ta ce babu, shi ne take cewa ba ta ci. Ikon Allah, lalle Allah mai jin ƙan bawansa, mai tunawa da shi a kowane hali yake. Da bata zama mai neman taimako a wajen Allah akan komai ba, da bai taimaka mata jiya ba, don bata ma san me ake shirin ƙulla mata ba. Kiran sallan asuba ne ya katse su, ya fita masjid, an yi sallah ya dawo, ita kuma ta yi tata a gida, ta yi askar, ta yi karatun asuba da take yi kullum, ba fashi, komai aikin da ke gabanta sai ta yi, ko rabin shafi ne kan ta tashi. Tana rufe Ƙur'ani ya shigo, lokacin gari ya ɗan waye, miƙewa suka yi akan za su mai da bacci, don Nafisa ke abin karyawa a gidan, in ba arzikin abin karyawa ma da dama koko kawai za su dama su sha. Sallama suka ji an yi, Kuma sauraro, a nan za mu dakata. Gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin littafin na 'Yan Abuja. Ibrahim Bello Yoba sunana, nake cewa da saduwar alkhairi, na barku lafiya.